Allah gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la ala khuluqin azim. Khuluq is very important in life. Wallahi, it's very important. Muna ganewa? It's very, very important. Amma haka muke zubarwa. Wallahi haka muke zubarwa. Babu huluk. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba daura aure akan wannan rukunai guda biyu, addini da huluk din da kike gani da halayyan nan, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Ke ko kin baɗan iska ya je ya sa tinka yana zina da yarki, a kawo kuɗi a baki, ki ba wa yarinyar ki kayan sayarwa, ta je ta kawo kuɗi tana sa kaya daban-daban, ba za ki iya buɗe baki tambaya ba, kina tsoronta saboda tana jami'a. Ke ba ki da fatiha cikin izu 60, fatiha mai kyau ba ki iya ba, amma kina cewa ya tana da second degree. Za ki je ki gaya wa Allah. Wallahi musulunci ya shefin ɗin, ya shefin ɗin mu. A'a, ko to yaya za a yi? Shi kaɗai ne yake neman ta. Na rantsa miki da Allah, ta auro ɗan iska, ta auro shashasha, gwara da mutu ba aure. Ta ɗebo abin da za ta gurbata society, gwara ta mutu ba aure da mutuncinta da kimarta. Allah ya san yadda zai da ita. A da ta je ta ɗebo, ta je ta bar baya da ƙura, ta bar baya da ƙura. Akwai problem. That's just the problem. We should know. A rayuwar nan ba mu muka tsara ta ba, duk yadda muka yi, wallahi ba dukan mu ba ne za mu yi aure. Duk yadda muka yi, ba dukan mu ba ne za mu yi aure. Dole wasu za su mutu babu aure. Ko ba wanda aka sa auren su suka mutu ba? Ba wanda ba ku gani ba? Wata ana yin walima ta gobe ne za a daura auren mata mutu. Guda nawa suka yi accident suka mutu? Sai ki ce dole sai an daura musu aure da gawa? A lokacin jahiliya ana yin mata riƙon wulaƙanci. Riƙon wulaƙanci. A zamanin jahiliya mata suna cikin mawuyacin hali da matsi. Haihuwar ƴa mace ya zamanto abin ƙyama. Muna ganewa? Shine a lokacin abin ƙyama, ba a son a haifa mace kwata-kwata. Ba a so. A lokacin jahiliya a yi wa mutum albishir, shine Allah subhanahu wata'ala yake ce mana, wa idza bushira ahadukum bil untha dhanna wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi ayamsukuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Allah ya ce ala sa'a ma yahkumun. Lokacin fa, lokacin mu ga yanda yanzu in aka haihu ne aka samu mace ne ana tuna, wallahi musulunci ne babu wannan yanci. Har ki fito ki sa hijabi, har ki fito ki tafi masallaci, wallahi kina fitowa kina ibadar ki lafiya, har kina cewa ba za ki ci wannan ba, za ki ci wannan, kina kafafa. Musulunci ne miki wannan rigar wallahi. Musulunci da aka ce in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki, Allah ya ce ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki, ki ce ba za ki yi ba, to shi ne mana gata. Ki sani shi in kika taka gatan kika zubar, wallahi kika zubar da mutunci. Idan aka musu albishir, albishir ko a ce an haifa ya mace, yana cikin mutane, fuskarsa zai turnike, zai ji baƙin ciki, zai ji wani irin abu yana sukan shi na bala'i na baƙin ciki. Ya tashi daga cikin mutane yana turnukewa, ya fara kulle kulle, ya fara tunani, wannan ya mace in ci gaba da wulaƙanta ta yadda aka samu, kuma in binne ta inda aka saba binne yaya mata da rai. Wannan makoma ai ta yi muni. Yau za ki zo ki bi banga, za ki je makarantar boko, za ki je islamiyya, za ki koyi sana'a, ga kotu tana nan, an taɓa mutuncin ki, kotu tsaya miki, malaman musulunci tsaya miki, a kira shi, a razana shi, a mishi waye, a yi wannan. Musulunci ne ya ba mu wannan gata. Wallahi musulunci ne. Ga mu mun zo mun zama wasu irin mugaye saboda ba mu amfani da faɗin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Koyi ba ma koyi da mata magabata kwata kwata, we don't do it, ba shi muke yi ba. Abin da ya dame mu shine a rayuwa, duk lokacin da muka tashi aka ce mu yi koyi da abin da zai amfana da mu, ba ma yi. Ba wannan ne a gaban mu, we don't do that, ba shi ne a gaban mu ba. Abin da yake gaban mu kawai zanin nawa zaki daura, abin da yake gaban mu kawai yanda zaki fito tsare tsare ce da tsirara, kina tafiya a hanya kawai ana ganin ki kin isa. Idan an ce miki yau a'a ga sutura na musulunci, kina cewa da zafi, wallahi zafin kabari na jiran ki. That's what the venture. In ayi magana kullum ana nuna mu, sai ki ji ana Hausa Fulani, Hausa Fulani, ai ta zagi mu, ana wulaƙanta mu. Ba kwa jin komai a rayuwarku, rashin kunya mu ne, fitsara mu ne, komai sai a nuna mu. Ƴaƴanmu ne ba su iya gaisuwa ba, ba su san mutuncin mutum ba. Mu ne nan mu yi faɗa mu zage iyayensu maza a gabansu. Mu ne nan mu zauna mu yi gulma da su. Mu ne ƙarya, mu ne ha'inci, mu ne zalunci, mu ne hasada, mu ne jini da kai, mu ne riya, mu ne shirka. Ba ma zama kuma mu yi tunani. Kawai sai dai ana Allah ya mana sutura mana, ana ganin mu kawai sai hijabi dan wulakanci ma ka zaki gan kanki a kasuwa, ki je kasuwa ga hijabi ga niqabi amma barauniya. Sai ki ji wata da yake shedan guguwan shedan ya ɗebe ta, ya ce ni shi yasa ai ba na son sa hijabin nan in gaya miki. Wallahi dukkan kina ganin su nan, eh, mu abin da muka sani shine Allah subhanahu wata'ala ne ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna wala yuzain. Inji Allah subhanahu wata'ala, ya kai annabi ka gaya wa matanka, inji Allah subhanahu wata'ala, umarni daga Rabbul Izzati. Daga ƙololuwa umarni daga Rabbul Izzati ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dakon addinin ya kawo miki wani ke koyi da shi, ya ce ka gaya wa matanka ba su tsira ba su ma, da ƴaƴanka ba su tsira ba su ma, da mata mumunai. So that is just idan har kina tantama a kansa ba mumina ba ce ke. Yudnina alaihinna min jalabibi, su rufe jikinsu, su rufe jikinsu, sa hijab su rufe jikinsu. Hakan ta yadda za a gane duk wanda ya kalle ki ya san mata ce mai mutunci, ya ɗaga ido ya kalle ki ya san mata ce mai kima, mai mutunci, mai daraja. Haka ne, ba za a cutar da mu ba. Matuƙar niyyar ki ta alkhairi ne akan hijabi ba za a taɓa cutar da ke ba. Amma ba ki can duk hijabin ki da islamiyan ki ana ganin ki a Lagos, ina jin Allah da yake Bauchi baya Lagos, ko Allah da yake Bauchi baya Kano. Kina zuwa biki Kano sai ki manta da tarbiyyar ki ta Bauchi sai ki zurfiya. Kina zuwa daga nan idan kin koma yau mijinki ya samu aiki a Turai, wai wannan hijabin da muke sawa ba a sa shi a Turai ne? Sai kiga kin sa wani wando kin koma kin shiga ɗaura abu a wuya kenan yan Turai. Sai kiga a wannan lokacin muna London ne, kwalliyar London, kayan London da kayan Najeriya shi daban ne. Sai ki ganta wata tsararriya aka barkata barkata aka lokacin muna London ne. An kin san ubangijin da yake Bauchi baya London. Ba ka muke yi ba, muna ganewa. To wannan shine a lokacin mun sani cewa ana binne 'ya'ya da rai. Musiba ta kai musiba, a tsaya a wulaƙanta su har a binne su da sai ba a sani. Kiga mutum ya ɗau ƴarsa ya mata kwalliya, ya mata kwalliya kawai saboda kiyayyen 'ya'ya mata. 'Ya'ya mata ne fa za su haifa musu 'ya'ya, amma ai kwalliya a ji har a binne su da ran Allah su. Muna ganewa, a binne su da ran Allah su. Ha, shine Allah ke cewa wa idza mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Za a yi tambaya ai ran gobe kiyama. Za tambaya, za a tambaye su me yasa ake binne su, wani zunubi, wani abu suka yi aka binne su da rai. Dan Allah ya halicce mu. Amma yanzu wulakanci da kike ɗauko wa kanki, na rantse muku da Allah ya fi na jahiliya. A lokacin jahiliya sa su ake a musu da dole yayi. Ke yanzu kai kike yi zina, ba da kake zuwa ba yanzu. So kin manta, so yanzu wanda masifan da muke ciki yanzu ai ya fi na lokacin jahiliya. Tunda ke da kanki ka sadakar wa jahannama da kanki, kin ɗauki kanki kin yi sadaka wa jahannama. Shine abin da muke ciki yanzu. Sadaka kika yi wa kanki da jahannama. Wa'anda aka musu lokacin jahiliya Allah zai tsaya musu, zai karɓa musu hakkinsu, su sun ci riba. Haka ne ko ba haka ba ne? Mu kuma yanzu ba ke da kanki ke sadakar wa kanki da jahannama, ki zo na an kawo wannan baki san yaya hakkin wayan yake ba, baki san ko an danna wasu na neman aljanna da shi. Eh, ai Allah ya faɗa inna hadaina ku sabila imma shakira wa imma kafura. Ana neman aljanna da shi, ke ko kin je kin manna cikin sa shi a wurin. In ƴaƴanmu suna TikTok, ke yanzu matar aure ba haka kike kin sadakar da kanki ba, ki ɗauki hoton tsareci wai mijinki, wai mijinki. Masu bautan maza, mun san bauta iri iri ne, akwai masu bautan mazan su. Sau Allah ni dai ba ni ne wayan nan ba, ke kika yi wayan nan? Ni ne wayan nan? Na san dai su malam ɗinku ba su suka yi wayan nan ba. Abu ka ni da kai kai wannan wayan? Mu muka yi? Malama ke kika yi wannan wayan? Ba mu muka yi wannan wayan ba. Haka ne? So of course akwai wanda ya yi wannan wayan. Akwai fa wanda ya yi wannan wayan. Yaya namiji saboda tsabaragen jahilci irin na mazajen mu, tsabaragen rashin sanin darajar mace da kimar mace da martabar mace, tsabaragen rashin bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tsabaragen gaba da aljanna. Haka kawai sai ya ce miki wai ki tube tsirara, ki ɗauki nononki, ki ɗauki al'aura, ki tura masa. Kuma sai ki ɗauka ki tura masa. Wallahi baka isa ba, wallahi baka isa ba. In dai akan tsareci na ne, gwara wai na ya mutu. Dan baka isa ba, dan ba kai ka ce min rufe tsareci na, ubangijin ƙololuwa shi ya ce rufe tsareci na, baka isa ba wallahi. Amma sai ki ɗauka miji na ne, komai sai a ce miji, an miki training, an miki tarbiyya da hijabin kin fito, idan zaki gaye ke da mijinki a ɗaki ki masa duk gayen da zaki. Amma kin fito ya fita unguwa ya ce miki shi baya son hijabi, dole ki cire, kuma dole ki cire. Sai ki ce ni wallahi ai da ne nake sa hijabi. A'a, Maimuna, ya aka yi kuma muka ganki ba a islamiyya, ke ce ba monita da ka. Wallahi ni tun da na yi aure kin san mijina baya son takura, shi baya son hijabin nan. Maimuna, da Allah farki dame ni. Haka ne, Maimuna fa kakana ne.
Muna ganewa? A lokacin ana hada mata gado. Ku duba yanzu akan gadon ma har ki je kotu, ki je gaban alƙali a tsaya miki, a karɓa miki hakkin ki. Haka ne? Don ma kar a cinye, a ba mu wani wanda yake da kuɗi a dangin ku ya tare miki gadon ki. Haka ne? To lokacin ba a ba da gado lokacin jahiliya. Ina ma kike da wannan martaban ma abu na baki gado? Ina kika gan shi? Ina ma kika isa, waye zai baki gado? Ke da baki da daraja ma, baki da kima, haihuwanki ma masifa ce, bala'i, wa ke maganar gado? Muna ganewa? A lokacin ana hana mata sadaki. Yanzu har ki zo ki zauna kina bazauran ma kina banga. Sai musulunci ma ya baki yanci ki faɗa sadakin ki ma da kanki. Ya mace ne saboda budurwa ce, saboda kunyanta da yanayi da goyo da waye, sai iyayenta su faɗa. Nema mata miji na gari, tana ƙafafa. Ana ma tambayar ta, ana lallabar ta, kina san shi ko ba ki san shi, tana kuka, tana koyar da kai, tana waye. Haka ne, eh? Saboda class ɗin musulunci, musulunci ya baki aji, ya baki class wallahi. Eh, class musulunci ya baki. Amma ina ba haka ba. Sai ki ji ki bar babanki da mamanki a wannan wuri, ki kama hanya ku gudu. Wai kun je wani gari wani ɗaura muku aure. Kwana nawa ne wani namijin? Wani namijin? Kwana nawa ne? Ke da aka miki auren gata da mutunci kike walba muna kuka wiwi da maza. Ko ba su ba ne? A zo ana ɗan lallaba ki nan kin yi ladabi da biyayya wa iyayenki. Haka ne? Ana ƴar albarka, Allah miki albarka. Kina so ki gama lafiya? A ta za miki albarka. Amma ke kuma kin ce za ki kai babanki kotu, wani namijin kwana nawa ne? Ki je ki ciki ɗaya ganar kawa ya zanu a jikinki ya fara kallon wata, wallahi za ki mamaki. Yana ganin nan karwa a jikinki, nono yayi ƙasa rab, yana ganin ki kin fara zama wata iri wata iri, sai ne zai barki ya arshe. Ina zai tuna wani alƙawari tsakanin ku? Bar iyayenki da mutunci suka yi naƙuda ki suka haife ki, su ne Allah wanda ya ɗora musu wani takanki, ki zauna ki je ki zubar da mutuncin iyayenki ko saboda shi ba shi ne ba. Eh, yanzu jiya bana manta, just yesterday muna wani topic bana mantawa, wata na ta ce wallahi malama kamar kina gani. Ta ce a wani ƙauye a nan Bauchin yarinyar nan tana zo ga wannan yana da mata biyu, mai mutunci ne da kima an san shi. Sai wani yaro irin masu subala wannan nan da gashi jaga jaga kullum ya zo hira, kun san su da nacin hiran ƙarya, mu kuma ba kai ba. Shi yasa is high time ki buɗe ido ki gaya wa yaran ki gaskiya. Ba hirar da ba mu sani ba mu da yaran mu. Za ki zauna in an ja hirar ma za ki zauna ne kina tantancewa me ya ce miki. Tana faɗa yau wallahi mama ya ce kaza, kin saba da yarki komai sai an faɗa. Kina ki gaya mata na illa. In kika ga yana miƙa hannu ya fara miƙa hannu, gaya mata ba na kirki ba ne. Da ya da beta ke kin ce kina jin kunyanta. Yarinya an zo an yi gaba an yi gaba aka zo a yi aure ta mama ta ce ki rufa wa kanki asiri ki aure wannan because wannan ga matan shi an san su da mutunci, an san shi yana da addini, zai riƙe ki, zai yi kaza yayi kaza. Ta kai ƙara ta gidan sarki. Aka zo sarki ya ce ba za mu ki auren dole ba, ta ce tana son shi. Tana zo na ƙiri ƙiri an ɗaura auren taron juma'a, maman ran Monday ta rasu. Maman taron Monday ta rasu. An barki da ranar miji kwana nawa? Ba yana son ki ba za ki ga soyayya ƙawa, wallahi za ki ga soyayya. Soyayya da saba Ubangiji za ki ga soyayya. Wani soyayya ne ya kai ki lungu ya gama da ke, ya san za a zare masa ido ya rasa yadda zai yi. Ba shine ba ya hana ki bacci, shi ba cewa ki tashi ki kiyamul laili ba, ba cewa ki tashi ki karatun alkur'ani ba, ba wani abu ba, ya dame ki da soyayyar ƙarya. Soyayyar kwana nawa ce? Sai da soyayya ce dan ne. Ai in ban ji muryar ki ba bana iya bacci. In ji uban wa? In ji uban wa? Maƙaryacin banza, ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Wai baya iya bacci. Ke kuma ki tsaya kina sauraron su. Ƴaƴanmu kullum na faɗa kan wannan, ku zama kuna monitoring. Gaya mata idan saurayi na neman ta kuna da time ɗin kiran waya. Idan ƙarfe 6 ta yi an rufe waya. Yawwa, mu a gidanmu ba a kiran waya da dare. Kika koya ma ƴarki wannan, kika koya ma ƴarki wannan, ko a gidan aure ne zai riƙa shakka ya kira waya barkatai a idanta. Amma ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 dare, duk lokacin da ya tashi kina kan online. Baba na can yana bacci, uwa na ta mu sakalan iyaye yanzu, sakalan iyaye wallahi. Kina kwance ƴarki ma ni na faɗa kullum wallahi mama na Allah jikanta da rama. Ni ban iya bacci ba. Fi dan wallahi ban san ta yaya take ta tashi ba ko sai ji duka baccin ma kin lukon ta ba daidai ba da daddare, amma ai zaki duka kawo zaki duka. So wannan duka da kike ji kullum kina kaka a gado. Kina mammannewa kar ki yi mistake. So bacci ma yana miki rabi rabi da aka koyi kwanciya. Kwanciya ma a gado sai an biki da daddare wallahi. Eh, balle a ce ki daura zani. Ki ɗau ni shi yasa har gobe ban iya daura zanin ba. Zani sai haka. Baba na ce come here, come come come. Zani yayi haka. Kina kallo ke ko yanzu ba abin da ya dame ki, jakan da za ta je makaranta ba san me a ciki ba. Ta sa kayan islamiyya, an ruɗe mu an mai da mu wawaye, mun kasa zama millennium mothers.
Mun kasa zama millennium mothers. Yaran mu wayan da yake cikin su yanzu, ki ganta ko tana karatu kira'a, tana ta can kira'a, kina kallanta. Kai mun ya kire har da aka ba mu mama appointment ɗinta, kina tashi ya wani connections. Kina tashi da wani connections. Da kama ya kina zaune a wurin ki ganta kin ɗauka Qur'ani ne. Wallahi yaran yanzu, Allah dai ya musu albarka. Muna ganewa? Sannan mun yi magana ana hana mata sadaki ko? Yawan matan aure ba ka'ida a lokacin. Yanzu kin gani, yanzu ana ce mata nawa ake aura? Nawa? Haka? Hudu ne ko? Haka ne ko? Musulunci huɗu ta ba mu. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Ko wannan shine Allah subhanahu wataala ya fara mazaje ya san su da sha'awa. Wannan ko ɗabi'an ɗa namiji ne, sunnan ɗa namiji ne. Son mata ba? Son mata ba? You cannot run away from it duk yanda yake son ki. You cannot run away from that. In ji ba gaya kanki gaskiya bayar Allah. Kar ki ɗauka miki wani alƙawari, babu wani alƙawari tsakanin mace da namiji, babu shi. A kun yarda? Kun yarda? Yawwa, na san kun yarda ai. A mu dai matan aure mun yarda, amma yaran mu muke gayawa. Yaran mu muke gaya, kar ki ko ba ka ba ne? Ke kin sani na sani. Mu mun san dukkan ai. Wa ja ki gane dukkan ba? Eh, mun san dukkan ba ya ce. Mun san yaran ai. Amma ƴaƴan mu muke gaya, they are the only mosquito in my net. Wallahi, I can't live without you. You got everything in my life. Rabin jini na, rabin rayuwa. Ko ba haka ba ne? To lokacin fa babu wannan. Sai a auro mata 100. Ki ga namiji da mata 70. Ba ka'ida. Da ku a wulaƙance. A wulaƙance. Ai musulunci ta mana gata. Wannan ɗin ma an baki kowa da ɗakinta ko da gidanta. Ana zaune. A ba kowa abinci to your taste. A sa sutura a huta. Musulunci kuma ya ce a yi adalci. Idan ba za ka iya adalci ba, ka aure mace ɗaya ko abin da daman ka yi mallaka. To yanzu babu bayi. Haka ne? You can see that. So ɗayan ma ka mata adalci. In ɗayan ne, ai ba za ka taɓa zama adalin namiji ba sai ka yi adalci a guda ɗaya tukuna. Ai adalci shi yasa muta iyaye masu wayo ba, ganin wanda ya riƙe mata sun fi ba shi mata da wuri. Allah, iyaye masu wayo ba sun fi son mutumin da ya riƙe matan shi da kyau, sun fi ba shi mata. Mun gane wannan? Sun fi bayarwa. Saboda shi wannan single baki gane riƙon shi ba, baki san ya rowan yake ba, ya ciyarwan yake, amma wancan ai labarin gidansa ya fita. Mun gane? Shi yasa ni dai ba zan iya ba gaskiya tona mijina asiri. Ga akwai missiles a waje suna da yawa. Muna ganewa? A ji a zo abincin ki a status, agogo ya siya a status, abun wuya a status, komai a status, yana ta tona kanki asiri. Ga mummunan ido, ga mummunan baki. Eh, muna ganewa? Sannan sayar da mata, lokacin mata sayar da su ake, bayi a sayar da su. Ke kin zo a duniyar da ba a bayi, ba ka gode ba? Mun gode Allah. Muna ganewa? Ƙauracewa mace musamman idan suna haila, ƙauracewa mata idan suna haila, ɗaukar su ake a kai su wani guri a je ajiye su. Kina jini, yanzu da jinin ma za ki fesa turare ki kwanta a gado, kai musulunci yayi. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wallahi musulunci yayi, alhamdulillah ala ni'matil islam. Muna gode wa Allah da ni'imar musulunci. Allah ka tabbatar da diga mu addinin musulunci, ka ƙara mana imani da rufin asiri ya rabbal izzati. Kina na haila, ba mai kina ba ka san kina haila, ba wanda ya san ma kina haila. Ki feshe turaren ki, sai dai lokacin sallah kawai ga baki sallah ba, kuma ki kwanta a gado ɗaya da shi. Haka ne, saboda yana koyi da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da shi da Nana Aisha. Ya karanta tarihin musulunci ya sani. Har yanzu a Baucin nan ta wani wuri a garin nan bana mantawa. Mata ne na ga an ɗauko abinci, ba sa sallah amma an ɗauko abinci za kai wata maman su ne can tana haila, tana can sun aje ta. Har yanzu ana yi. Wallahi har yanzu ana yi. Har yanzu ana yi. A wulaƙanta ki. Wannan haila musulunci kawai abin da ta gaya mana wannan ayan, wa yas'alunaka anil mahid, to qul huwa adhan fa'tazilu nisa fil mahid. Suna tambayan ka game da mata masu haila. In ce musu kazanta ne a nisanti mata lokacin da suke haila. Kazanta ne. Amma ke dan mugunta, wata ta gaya mun tana neman yadda za ta yi. Ta ce min wai mijinta ya dawo Da mijinta ya dawo, hailan bai kare ba, saura kaɗan kaɗan, shi kuma baya so, ba ta son ta shiga ɗakin ƴar uwarta, sai ta kashe wuta ya sadda ita haka. Ki ji muguwa. Mata muna da abun mamaki ai. Wannan kaɗan kenan daga cikin halin mu ai. Wannan wani abu ne ke ai kin gwammace kin mutu akan ɗa namiji. Kin gwammace kin mutu akan ɗa namiji ai. Muna gane wannan? Sannan sai ana wa mata hukunci, muna ganewa, akan laifin da ba su yi ba a lokacin jahiliya. Muna ganewa, za a ɗauki mata, mace za a aske in za a mata hukunci lokacin jahiliya ba, in kika yi laifi, mun ga wannan gashin da muke barazana da shi, sai a aske shi kwakwal. Giran nan naki da kike gani ana gyara wannan, a cire gashin gira tas, a tube ki, a zaunar da ke a rana, kina fuskantar rana, idan kina rana, ana miki hukunci. Kin yi wa namiji laifi, kin wa namiji laifi. Qur'ani sai da ya mana gata, ya ce a mana wa'azi. Idan ba mu ji wa'azi ba, a ƙaurace mana. Idan ba a ƙaurace mana ba, sai ya ce menene? Sai ya ce a zane, a dake mu ko? So wannan yana mata, ina son gaya mana gaskiya. Kun ga wannan categories guda uku ɗin, wallahi duka akwai mata haka. Kun ga wallahi idan ke musulma ne, kin yarda da faɗin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji da ya halice mu shine san waye mace. Wannan category sun akwai matan da in kina ce mata Allah, wallahi ta shiga tashin hankali. Kina ce mata Allah, kin ambato Allah, to ita ta shiga tashin hankali a rayuwarta saboda ta san Allah. Amma akwai matan da duk islamiyyar ta bata san Allah ba. Muna ganewa? Ita abin da ta sani ta lulluɓa da miji. Wannan kan yaren tana ganewa. Duk lokacin da aka taɓa irin wannan masu saduwa da miji da haila, ake saba san yare ba sai miji. Mun gane irin wannan? Dan in ya miji ya ƙaurace mata, to ta shiga tashin hankali, aka dawo ta yinta. Sai akwai masu taurin kai wanda in ba bulala suka gani a jikinsu ba, ba za su yi lamu ba. Wallahi akwai dole. So maza ma ya kamata su gane irin matan su ai. Su gane, because muna da categories ɗin mata. Wallahi wata kina ce mata Allah ya ce ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta yi nadama. Sai kiga ta koma tana ta istighfar, tana ta binka, tana roƙonka. Tana ta roƙonka because ba ta son Allah ya kama ta. Ta san auren aljanna take nema da shi. Tana koyi da mata magabata. Tana son ta tsira da mutuncinta da kimanta da darajarta. Tana ta binka. Amma wannan ita problem ɗinta shine wannan. Eh, shine wannan. Ran da aka samu problem ta kuma kin ga mazajen da yawa ma ba su san cewa wai a ɗaki ake ƙauracewa mace ba. Ke kin sani, na sani, ya fi ciwo kina gado ɗaya da miji ya juya miki baya. Ki taɓa shi da ƙafa ya wurgar da ƙafa. Kina wurin ce mishi ke me? To kin sa shi an shiga danja. Amma sai ka tashi da ɗaki ka taɓa da bargo rim rim, ka kuma wani jima ka yi yaji ka da bargo rim rim rim. Ai akwai abun kunya. Wallahi jari akwai abun kunya. A je. Sannan sanya mata aikin ƙarfi, ba sa bambanta aikin mace da namiji lokacin. So kin ga yanzu ashe what a man can do, a woman can also do it better. Ashe this process has been done lokacin jahiliya. Not this time round. Not this time round. Mace ƙarau ce, special ce. Shi yasa ko kullum ina faɗa mana mata mu yi haƙuri. Wallahi irin kalan ki irin mijinki. In kin ɗebo damuwa baki natsu ba, to irin kalan ki irin mijinki. In miji ne wanda ya san ki da daraja, kuma wallahi kina addu'a kina gaya wa Allah, kin tsara aikin hakkin Allah, kin bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, wallahi Allah zai tsara aurenki. Wallahi Allah zai tsara aurenki. Amma ki je ki binciki labarin aurenki tun tale tale, kin ɗebo gurɓatacciyar maniyi kin haɗa sama da ƙasa. Kin yi nan, kin yi nan. An jima an je an kamo shi ne a wurin wani boka dole dole. Irin jiya wani tambaya da aka mana, mata ne tana son miji ya so ta, sai ta mun letter, ta ce ita tana son soyayya, tana son ta mallake mijinta ya mata biyayya kamar yadda ɗa zai wa uwarsa biyayya. A ina wani namijin ne? Ban san ko kun san irin namijin, malam, ko akwai irin wannan mijin? Eh, akwai irin wannan mijin. Ita ba ta yi masa biyayya irin biyayyan uwa ba. Shi ne mijin zai mata biyayya, kuma ba ta son ta je wurin boka. Ku ji magana, na ce dama dai kin taɓa zuwa. Wataƙila ta tuba ne ko? Sai muka bata process. Ai dole sai kin ƙanƙanta kai tukunna kin bi miji, sai ki same shi. Wallahi za ki ƙanƙanta kai za ki same shi. Ko waye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa ya ce yana jin mamakin mace mai raunin hankali ta kama ɗa namiji tana juya shi yadda ta ga. Annabi ya ce wallahi na mamaki. So da ki fita in annabi zai faɗa ka daga sai mace za ta iya juya namiji. Ta yaya za ki juya amma?
Sai kin bi Allah, kin bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin zaman to mace wanda ake kira mace, ba muna mata ba. Kin yi koyi da mata magabata irin su Nana Khadija, irin su Nana Aisha, irin su Nana Fatima, irin su Ummu Sulaim, mata magabata kina koyi da su. Ana ji da ke. Kin iya magana, maganan ki a tsare, kin san me zaki faɗa, kin iya ba da haƙuri. Ya tsaya kin san kin yi laifi, kawai hawayen ki kawai yana ratsa miki zuciya. Eh, zaki magana, kina mutunta mamansa, danginsa, waye kina mutunta su. Idan ya saboda addu'o'i irin irin naki da tsayuwa a gaban Allah, kina gaya wa Allah, duk lokacin da ya zo zai gaya miki wani magana tashin hankali, yana kallon ki kawai sai zuciyarsa ta yi rauni. Saboda kin bi Allah. Muna ganewa? Zuciyarki sai ta yi rauni saboda kin bi Allah. Muna gane wannan? Wannan shine. Sannan matsayin mata da darajar su a musulunci, a matsayin su na ɗan adam a lokacin da musulunci ya zo. Musulunci ya zo, musulunci sai ya taimake mu. Wallahi idan kika zauna kawai, na rantse da Allah, wata ran kika kwanta ko ki ganki Allah yake musulma, sai ki gode tun daga tsarkin fitsari. Dan Allah ba kwa jin wani iri. Ki je ki fitsari, musulunci ya koya miki yadda zaki tsarki. Bayan gari ya koya miki, ki gama haila ki zo ki wankan haila, ki ji ki a tsaftace. Baya miki wani daɗi, ba kya jin wani daɗi. Kina jin ni'ima a jikinki. Musulunci, lokacin da musulunci ta zo, ya ce ya ayyuhan nas, da Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arufu. Allah sai ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Inji Allah ya ce ya ku mutane, mu muka halicce ku daga maza da mata. Inji Allah. Muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban. Sai Allah ya ce bai ce baturiya ta fi balarabiya ba, bai ce balarabiya ta fi baƙi ba, bai ce kuma, sai ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Tsoron Allah kawai, domin Allah subhanahu wataala ya halicce mu ne domin bautata masa. To wannan tsoron Allah shine great a wurin namiji ko wurin mace. So abin da zaki fighting ki fi namiji shine ki bi shi tsoron Allah. Kawai abin da yake gaban ki kenan. Allah ya ce ki ki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki ki, shine kawai a gaban ki. Mun gane wannan? So is not in the situation where ba babana shine wani kina kafa ba kwana nawa ne baban naki? Amma imanin ki fa kika tsanta kika yi dakon shi daga duniya har kiyama. Lokacin da aka baki first grade aljanna, a lokacin ne zaki san imani ya miki rana. Allahumma jaddara al-iman fi qulubina. Allahumma jaddara al-iman fi qulubina. Allahumma jaddara al-iman fi qulubina. Wannan shine abin da muke nema mu. Mun gane wannan? Sannan abin da kamata ki duba a lokacin shine a matsayin su na matan aure, a matsayin matan aure shine muka yi bayani da Allah subhanahu wataala ya ce a aure biyu, a aure uku, a aure huɗu ai. Haka ne ko? Wannan shine tsafta. Duk yanda ka kai da kuɗin duniya sai dai kai ta saki kana aurowa, amma ƙarya ne ka haɗa su. Ƙarya ne. Wai ka kama ka haɗa su rini ta isa ma? Baka isa ba. Sai dai ka je kai wani can wani addini da ban san shi ba muka. Duk yanda aka kai. Shi yasa idan kika ga babu tsoron Allah sai ki ji an ce a'a ba saki uku ya mun ba, ba saki uku ya mun ba, daman daɗin kaza kaza, ko ku saki da ke da ki a ɗaki, ke kuma wawiya sai ki rufe. Eh, babu to haka ake yi ai. Ya sake ki sai ya ce kar ki faɗa. Saki ana nema masa shaida saboda irin wannan. Ya sake ki ki faɗa. Ya sake ki faɗa. Ba a ɓoye shi saboda irin wannan musu. Eh, ya sake ki faɗa. Wannan shine magana na Allah da Annabi. Mun gane wannan? Saki ba daɗi, babu wanda yake so a sake shi wallahi. Saki ba daɗi. Ba za ki gane saki ba daɗi ba sai kin tamba zaurawa. Wallahi sai kin zauna da zaurawa, kin tamba zaurawa ba, za ki gane masifar da ake ciki. Kullum na faɗa. Kun ga zaurawan nan muna da category category. Zaurawa akwai category category. Ki duba ki gani. Na farko akwai category zaurawa wanda take da sana'a, take da abun yi, mai kuɗi. Za ta iya riƙe kanta. Rike kanta da sansa, abin da nake nufi riƙe kanta ko ba sai ta bi maza ba. Muna ganewa? Ba sai ta bi maza ba. Akwai bazawaran da ita bin maza ne aikinta. Akwai yaku bayan bazawara da gidan ubanta ma zai gagare ta wallahi. To baban ma bai ci ya goshi ba. Ɗan nan ga sunan yara sun fi 20. Ba aure su ba tukunna. Ba wani mai sana'a kirki a ciki, ke kuma da yara biyar kin kaso aure kin kawo musu, kin sake dawo da liability kin zo gida. Wannan ciwon ce wallahi.
An ce ki haƙuri, kin ce a sai ka kuma da yawan bin boka kina so ki dawo wannan gidan da kika rena. Bahaushen mutum ne zai kalli yarsa ya gaya mata, ke namiji goma ba uba goma ba ne. Ki mata ingaza mai kan turawa ta dawo gida, kuma ku zo kuna wayyo Allah, kuna neman daga boka zuwa mai farin boka. Ana neman yadda za ta yi ta koma. Ki ba ta haƙuri ta zauna, a nema mata sana'a ta. Shi yasa duk yanzu nake gaya wa iyaye, kar ki aurar da yarki babu sana'a. Sana'a wanda musulunci ta yadda da ita, ta ya halatta, ko ba komi za ta yi sadaka, ko ba komi za ta taimaka, ko ba komi wata ran ba a san gawan fari ba, ta taimake marayun da aka bar mata. Za ta tsara mutuncinsu. It's very important. Amma wai a bar mace saka ta haka, ba ki da aiki, sai dai kawai a je a yi mu'amala, ki fito ki wanke wanke, ki yi shara, ke ba ki da initiatives a rayuwa. Is wrong. Mata makabata, check them. Ki duba Nana Khadija, tarihin musulunci ba zai taɓa cika ba sai da Nana Khadija. Allah ya ƙara mata yadda. She happens to be a multi-billionaire. Multi-billionaire ce. Mun gane wannan? She was there. Muna ganewa? Da kuɗinta da ƙarfinta ta yi wa musulunci aiki. Mata ce nutsatsiya. Ita ta fi quality ne ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ga nagartan Annabi sallallahu alaihi, ga haƙurinsa, ga gaskiyarsa, ga amanarsa. Shi ta bi, quality ta bi. Ba shirme ta bi ba. Kar ki zo ki je ki ɗebo wani ɗan iska da wando ta ki ce wai malama Juwairiya, wallahi na gan shi ina son shi, na rasa inda zan ki ɗebo mu wani shirme wallahi. Kar ki ɗebo mu wani shirme. Ki je ki ɗebo wani niga niga a titi, shi ma karantar shi yana nan yana sana'an gayu. Kun san sana'an gayu? Sata sana'an gayu. Sata sana'an gayu. Muna ganewa? Ki sani, ku duba nutsuwa irin nata lokacin da mala'ika Jibril ya fara zuwa kogon Hira, da ya matsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya dawo gida da ya gaya mata, ai gaya miki tana da wani ilimi. Shi yasa ba a son auren mata galala ai mara ilimi. Is not important because ita ne second in command a gidan. Ba ki da ilimi kin zauna kamar dabba, ai is uncalled for. Ana son intelligent woman everywhere. Wallahi maza ba sa son wawiyan mata. Namiji ne isa namiji ba baya son wawiyan mata. Ai yana son intelligent woman because yawanci majority ilimin addini da ilimin boko yaya majority yara suna gadon kwakwalwan uwa ne. Percentage ɗin gadon kwakwalwan uwa ya fi na uba. So an aka auren wawiya is a problem. Ba za ki dinga developing kina improving din brain ɗinki ba. Lokacin da ya zo da ya gaya mata abu ɗaya kawai ta yi. Ta ce kana ganin sa? Ya ce yana ganin sa. Har yanzu kana ganin sa? Eh. Sai ta cire ɗan kwali. So ta san aljani. Mun gane wannan? So tana da ilimi, ashe aljani yana son ganin gashi. Ko sai ta cire. Tana da ilimin cewa mala'ika baya son ganin tsareci. Ta san aljani kuma yana son ganin tsareci. Dan kwalin ta kawai ta cire. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ganin sa? Ya ce baya ganin sa. Ta ce mala'ika ne. Ta mai da dan kwalinta. Ta ce kawai tana fara ko ta ce mala'ika ne. Ta ɗauke shi ta kai shi wurin uncle ɗinta. Uncle ɗin da aka yi bayani ya ce kai ne annabin ƙarshe. Ya ji zafi ya ce yanzu ba na nan ma za ka yi annabta. So ta kin sana da wani ilimi. Ke community zai zo da damuwa ba za ki kwantar masa da hankali ba sai gulma. Duk sanin ku a unguwar makota, duk ɗan aiki ki sun san me ake ciki. Ba sirri kai matan Hausa muna da abun mamaki. Wallahi ni na daɗe ban ga mata irin matan Hausa muna da abun mamaki ba. Da mu da kima da daraja wallahi da matar Hausa ba irin wannan matan Hausa namu na ƙarshen zamani. Allah kuwa. Ku tambayi kakanninku. Allah matan Hausa ba irin wannan matan namu ne ba ne yanzu ba ne gaskiya. Ni wannan matan Hausa namu sai a hankali gaskiya. Allah matar Bahaushe ai da tana da quality sosai wallahi. Allah ki tambayi su hajiya. Amma dai kai no kai akwai matsala. Gaskiya akwai matsala. Yanzu Nana Aisha Allah ya kara mata yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana da shekara 6. Haka ne? Sai ka shekara 6. Haka ne? Mala'ika Jibril ne kawo hotonta tun daga sammai ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya gaya wa Sayyidina Abubakar sai ya ce to me za a yi tunda an ga nuna maka hotonta a daura auren? A 6 years ya ce a daura auren, aka daura auren. Bata tare ba sai 9 years. Tana shekara 9. Eh, duka tarihin Nana Aisha da ake karkaɗansa shekara 9 kawai ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ya rasu ya bata tana shekara 18. 18 ko? Amma ki dube ta tana cikin jerin gwanon manyan masu kawo hadisai. A 9 years me kika yi ke ma rayuwarki? Yawo da shafi baki da makeup da aka gira, kina tafiya kamar wata tsigi tsila, kina kakkaryewa kamar wata macijiya. Shikenan society ba ta amfana da ke.
Wallahi mun guji ranar da za mu zo, in ji Annabi sallallahu alaihi wa mu tsaya a kiyama da kafan mu, sai an tambaye mu duk kowan da muka ci, sai an tambaye mu ya muka amfani da shi. Tsufanki ya kika amfani da shi? Wallahi sai an tsaye da mu an tambaye mu wannan ranar. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta zauna a gidansa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ta zauna for good 3 months, daga ruwa sai da biro, ba wanda ya ji. Babanta ai yana da kuɗin da zai masa ya cika masa gida da abinci. Ta je ne saboda mijinta, ta rufa mijinta asiri. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, saboda ita aka saukar da ayan taimama, saboda class irin na Nana Aisha, class irin na an tafi yaƙi da ita ma ta tsere tawaga, abun wuya ya bata. Tana da class, ina class ɗin naki? In na ce ki koyi da mata magabata, ba ki san ki koyi. Tana da aji ne, akwai class. Nana Aisha akwai class, wallahi tana da aji. Ta zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a cinyarta, yana kwance a cinyarta yana bacci. Sai na Abubakar yana zungurinta, yanzu ke wannan yarinya, yana magana hankali hankali kana nan ya tashi. Yanzu ke wannan yarinya, ke ne zaki samu a nan gurin haka kawai a tsaye da tawaga saboda ke? Sai ta kauda kai. Eh, shi ko baya so ya ƙara yi saboda kar babanta, kar mijinta ya tashi. Yana kauda kai. Yayi ta mata, tana da class. Aka zo saboda ita aka saukar da aya na taimama. Aka tashi kuma, dama dalilin kenan. Ana tashi kuma sai ga abun wuyan a kafar raƙumi ya kwanta a kai, kawai aka arshe ta tafi. A lokacin ma ke ko idan aka zo kullum a ganki jaga jaga, wata mata in kika ganta ita wa asisi ke mace nan baki ba za ki ɗauke ta, balle namiji. Gida duk dotti dan banta ne. Kina zuwa wurin jikin da yake ji, ke ba warin ka kike ji ba, ba warin kwata kike ji ba, ba warin hammata ba, ki rasa warin. Wallahi ba ki san irin warin ba. Dan gaye gaye nan da ake yi bata iya shi ba, sai dai sa ido a gulma. Ku zauna tana ta kallon gulma. Yan gayu dai kan sun ji daɗi, eh, sun ji daɗi wallahi, gidan auren su riƙe mazajen sun ji daɗi wallahi. Yan gayu haɗaɗɗu su riƙe auren su. Ke kuma fa ọmọ yìí in ji Yarbawa, kin ke riƙe su waye? So Nana Aisha at her age, a wannan shekaru 9, mu duba karatun da ta ɗauka wurin ma'aiki Rasulullah, ita ce likitan mu na mata. We are learning from her. Mu duba mu gani mata magabatan da suka fi. Ke yanzu dan Allah, ke kwakwalwanki har yanzu bai gaya miki cewa Hausa film cewa kuɗi suke nema ba? Bai gaya miki ba? Har yanzu that did not occur to you cewa acting sunan shi acting? It did not occur to you? Ga dahir can, ana maganar dahir masu neman aljanna, ba ki koyar daga gare su ba. Kin zuwa na da cut action, cut action, a wurin suke koyo masu cut da action shi ne wannan ne ke koyo. Suna nan su yau su yi gaza, yau a ce an kama wacce, a gobe shi ne kike koyo. Tsakani da Allah, ke yanzu akwai abin koya wurin su? Ni abin da nake faɗa kullum, da acting ɗin da suke yi mai kyau suna applying ɗinsu a kansu, ai da mun koyo abu. To su ma acting ɗin ma ba sa koya, balle ke me za ki koya acting? Mun gane wannan? Ki zo ki zauna kina kallo da mijin ki ce wallahi ni kan wannan yana burge ni. Ya burge ki ta ina? Ta ina zai burge ki? Ya nemo kayan aure ya danna, an nemi gidan mutane ya fake, yana burge ki ta ina? Sana'an kirki babu, ta ina zai burge ki? To wannan shine kwakwalwar mu mata kenan. Ba mu da focus, wallahi ba mu da focus, sam ba mu da focus. Jiya wani soja ya kira ni, ya mata ta masa wani abun mamaki, mata masu hikima, abun mamaki. Yana soyayya da matar maman shi, an aurar da ita, an aurar da ita, ya ta sha wahala haka da hannun kishiya. Da ya ce zai aure, sai maman ta ce kai, ni kan ina tsoro, kar ka gaya mata tukunna, kar ka gaya mata tukunna. Sai mutane aka babba shi shawara, su malamansa, a makota, oganninsa suka ba shi shawara, suka ce kai ka haka, because wannan ne ma wasu gaya mata. Ya ce da ya gaya mata dai ce yana ta ɗarɗar ya ma zai faɗa ni. Da ya buɗe baki ya gaya mata, da ta natsu, ya ce sun kai kusan minti 30 a ɗakin, babu wanda ya ce ma kowa komai, tana shiru. Can sai ta ce masa, ta buɗe baki ta ce Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya sa haɗin arziki ne, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya kaza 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 kaza. Yana ta anticipating za a yi masifa. Idan zai tashi ya je hira, dama ta san iyayen yarinyar ita, tunda the same environment suke, sai ya tafi da mota, sai ya je su hira da yarinya, ita kuma ta shiga wurin maman. Ta ce tun ran da ya gaya mata har yanzu da ita ake hira. Sai iyayen yarinya suka rikice. Me take nufi da su? Kun san me wayo ce ko? Ta gaya musu ba wulakantacciya ba ne ita a wurin mijinta, kar ki zo da wani niyya ta ki kore ta, ƙarya kike yi.
Tana da dabara ko babu? A tana gaya miki ki shirya in zaki zo gidan mijinta, wallahi ki shirya. Wallahi ki shirya. Abin da kawai ta gaya musu kenan ai. Yace ya zama confused. Nace dole ka zama confused. Nace ya kace ni na haife ta, tana da wayo. Allah, akwai wacce na taɓa bata wannan, taɓa taimakon ta don taimako ne. Da ai za a mata kishiya, masifa ta fasa wannan, ta yi kaza, a yi bala'i, a yi kaza, wata ɗaya ta zama kamar mahaukaciya. Sai Allah ya haɗa mata. Sai na buɗe baki sai na ce mata, kin san wani abu ne? Akwai wani abun da mata ba su sani, duk lokacin da kika ba wa namiji fiska ɗaya ya riga ya gano logon ki, to kin shiga uku. Idan namiji ya gano logon ki, zai zo ya same ki da wannan ɓarkakken breziyan ki kullum, shi ne ya gano logon kin shiga uku. Idan ya ce zai zo ya same ki a tsakar gida kina haɗa markaɗe, to kin shiga uku. Idan ya ce zai zo ya sami wannan tuwon masaran da ta saba yi mara daɗin nan, shine yana zuwa sai ya same ki, to kin shiga uku. Idan yana anticipating ɗinki a nan makera, sai ya same ki a masaka. Idan yana miki kaza, sai ya same ki a nan. To wannan kin iya dribbling kenan, kin iya wasan ƙwallon. Ba a ba wa namiji fuska ɗaya, kuma fuskan da zaki bashi na alkhairi ne duka, ba na sharri ba. Amma kar ki bashi fuska ɗaya. Shi yasa ake so mace ta iya abubuwa, kar ta zama dinkin donkom. Mata magabata ba ma ganin Nana Aisha, Allah ya kara mata dai, tana canza ɗaki, ta canza position, gobe ta canza position. Gado in ya gaji da gadon gado, ki canza ɗakin ki wani abu. Yau ki dan canza touches, gobe ki kaza. Abin da ake sana'a kenan, ka taimaki aurenka. Ba kullum a same ki da gado mai rumfa shekara tala tala ba. Kina yawon siyan anko. Sai gyara ɗakin ki inda miji zai samu nutsuwa mana. Na gaya mata, na ce mata ki dawo da kullum ma tana ta kuka, baran ya nace ki gwada mana, mu dan gwada mana mu gani. Ke kenan shi kenan sake masifafiya, kullum ya zo masifafiya. Ta gyara gado, ta gyara ɗaki, ta shiga kwalliya. Ya zo aka bashi abinci ya ƙi ci, yana tsoro an sa poison. Ba saba ba. Ya dinga jin tsoro. Ta ci gaba da haka, ya gwada wata ɗaya. Aka ci gaba da haka, ya ga dai bata canza ba. Ya ga ba canza ba, sai ya je karɓo kuɗinsa. Sai ce shi ya yi iman da Allah kashe shi za ta. Kun gani ko? Kun gani ko? Sai ce ya yi imani da Allah wala kashe shi za ta yi wannan matar. Wannan matar sai ta ce ya saka halitta a ce wai rana ɗaya ta to ta fara wani ladabi da ya ce wala ƙarya ne. Ashe kin ga masifa bai mata aiki ba, shi yadda zuwa kuma kin ga ya mata aiki. Bai mata aiki ba. So experience ake amfani da shi. Karance mijinki, ni mijina daban ne. Mazajen ku daban ne. Abin da mijina yake so ni ne da nake zaune da shi na sani. Ke abin da mijinki, me yasa zan koyi mijin Fatima, ɗauko mijin Fatima gidansu in kawo gida don me? Me yasa? Ni ga mijin da nake alfahari da shi ne kai na shi ne shugaban ƙasar, shi ne gwamnan, shi ne sanatan, shi ne kansila, shi ne ciyaman ɗin. Shi ne fa in na daga ido shi nake, shi ne ba nace kullum ina dubawa. Idan na duba alfarman ɗa namiji, yau ko ba komi kana gida baka biyan kuɗin haya. Ko ba komai ba daɗi ne za a kawo maka abincin nan ka ci. Za ki kwanta ki tashi ki je mijin kina kicin kina ƙafafa ke za ki dafa. Dan girman Allah, wannan Allah bai taimake mu ba. Dan Allah mata, tsakani da Allah. Ki tashi kawai a wurin barci ki san ke ce za ki je ki dafa. A gida sai a ce je ki ɗau bokati, je ki maƙota ki ɗebo ruwa ki kawo mana. Kina turuwa baki sai ki fara tunanin gidanki da almajirai ne suke kawo ruwa, ko kuma ga famfo ga shawa ɗan bantan nan. Ba ka ba ne? Ki buɗe famfo ruwa ya zo, an kawo ruwa, ki ɗeba ribu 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 ribu. Sai yanzu kuma ga ki a gida kin kasa haƙuri. Ba za ki je ki ɗebo ruwa ba, ba fa na dafa abinci gidan su maman Aisha akwai guga, ki je ki ja ruwa a wurin ki kawo. Ai ta miki. Kannan ki sai magana ce yaya kin fa kasa zaman auren nan, kin kasa zaman auren nan. Ai ta gaya miki magana. Babu tashin hankali. Babu tashin hankali. Wallahi tallahi in kika biye wa shedan, na rantse da Allah kin shiga uku. Kina biye wa shedan, wallahi kin shiga uku. Auren nan ko ina ka yana da tsami, yana da ɗaci, yana da zaƙi. Dai za ki ji shi yayi zaƙi, gobe za ki ji ɗaci fuf. Jibi za ki ji tsami, kina manage, kina manage, haka aure yake. Kuma kowane gida haka yake. Kowane gida yake. Idan ni Juwairiya a matsayina na uwa mace matar aure ban ce mana mu bari ba, waye zai gaya mana? Abin da kuke ciki na sani, don ni ma auren nake yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Not all that glitters is gold. Idan yanzu aka fenta wannan wurin muka ga kalan shi gwal ne, ya nuna mana cewa gwal ne? Kalan ce ta gwal. Ta ga mata ta fito ta ci kayan ƙaranta tana ce miki wallahi mijina kaza kaza, wallahi ki je ki fama da mijinki, fama da miji, ba abin da ya da mijinki ne. Ina ruwan da labarin mijinki? Labarin mijina na sani. Ki je can ki kare kawar da ƙaryanki, ni ba ruwana. Amma Aure a gidan sai su maman musti. Wallahi aure sai gidan su maman musti. Mijinta nan nama akai akai, ba san ko ɓarawan dare ba ne. Allah ke sai ki gwammace ya baki shinkafan nan ba kukan nan ki ci, wallahi halal yake ka miki. Bai fi miki ba? To rashin yarda da Allah ne yake kawo mana masifa. Na rantse da Allah in kika sa Allah gaba sai ki ji lafiya, ba ki da hawan jini ba komai. Lafiyar ki kalau. Amma yaushe zaki ɗauki labarin gidan mutane ki kawo gidanku? Ba ciyar da ke suke ba, ba shayar da ke suke ba, ba baki sutura suke ba, ba abin da ya haɗa ki da su, ga wanda yake miki nan kuma ki raina shi, ki ɗauki rufin ido ki sa a gidan mutane. Ana leƙa me aka musu yau, ina ruwanki da su tori Allah. Ina ruwanki da su? Na ƙarshe fa damuwan ƙarshe ma first class damuwa. Damuwa na ƙarshe kin sa kanki a cikin masifa da bala'i, damuwa kawai na ƙarshe. Ai tashin hankali ne. Mun gane wannan? Sani wallahi mata mu gyara. We still have the hope. Wallahi idan muka gyara, yanzu kina komawa, yanzu kin ga dukan mu na annatsa muke. Hankalinmu yana nan, hankalinmu yana nan. Amma kina fita wallahi sai kin yi da gaskiyar zuciyanki. Kina ganin kina dan masa wani abu nan, ki koma ki roƙe shi gafara. Wallahi tarbiyyar da ke yaran ki kira su ku canza. Sai ki ji kin samu riba. In Allah ya taimake kina canjin nan ba ko ina sai ki ga kin kwanta kin mutu. Allah ya taimake ki, kin tuba ga Allah, kin samu nutsuwa, mijinki ya yarda da ke, kin tafi abinki, ba ki ci riba ba. Ka ci riba ai. Yaushe za ka zauna ka sallama wa rayuwarka wa duniya dan menene? Kuma ko kin ji ko kin so wallahi dole a mutu. Dole a mutu. Kuma a duniya ake aiki, ba a taɓa yin aiki a lahira ba. Lahira gidan sakamako ne. Lahira gidan sakamako ne, wurin shirishi kenan. Sakan ɗaya idan ya wuce miki a rayuwa ya wuce har abada, baya sake dawowa. Da ki utilizing ɗin shi ba, ya tafi, ya tafi, in kin yi asarar shi asara ce har abada. So ba ki da shaidu. In kina neman rayuwa, mu ne ba mu da shaidu a rayuwa. We don't have schedule, ba mu da schedule a rayuwa. Mun gane wannan? So mu zamanto masu schedule a rayuwa. Kin tashi da safe, shi yasa in kika lura ko ƴaƴan mu suna cikin wanda suke shan wahala. Ƴaƴan mu suna cikin wanda suke shan wahala a rayuwa. Muna ganewa? Ƴaƴan mu suna cikin wanda suke shan wahala. Ku tambaye ni me yasa yaran mu suke shan wahala? Shi ma ƙirjin zansa ko an jamu. Muna ganewa? Ƴaƴan na Hausa suna cikin wanda suke shan wahala a rayuwa. Ku tambaye ni me yasa? Ba mu iya schedulin ba. Ba mu iya kasan lokaci ba. Ba ma kasan lokaci, kwata-kwata ba ma kasan lokaci. Ƙarfe nawa kike tashi? Ƙarfe nawa kike tashi a rayuwa baki sani ba. Ƙarfe nawa kike bacci baki sani ba. Ƴaƴanki wanda ta taimake ki a aiki da aka ɗauko miki mai wanke-wanke da shara wace iri ce, ya tarbiyyar ta yake? Idan ba ta da tarbiyya, wani gudumawa kika bata a rayuwa ki taimake ta akan tarbiyya? Kin batta yarinyar ki ta tashi kin gyara gado, kamar yadda faɗa da ana bi hatta kwanciya sai an bi gado an gyara ko ba a gyara ba, sai an bi an duba. Haka ne da safe za ta fita ta tafi makaranta, jami'a, secondary school, primary school, me ta yi, ƙarfe nawa ta tashi, me ta taimake ki da shi kafin ta fita? Ta dawo da yamma, me za a yi kafin ta fita? Na gaya wa yaran kullum, na gaya musu gaskiya. Shi yasa idan muka yi aure muke rikicewa. Idan kika yi aure ƙaruwan aiki ake yi, ba wai hutu ake samu ba. Gidan iyaye ne kaɗai, gidan iyaye ne kaɗai zaki shara daga nan ana yar albarka, Allah miki albarka, ana sa miki albarka. Namiji sai kin share gidan nan sau 10, idan mugu ne yana so ya miki mugunta ya ce me ya nan gurin baki baki, me ya faru, zo ki sake sharewa. Kuma wallahi dole ki share. Sai kin dafa abinci, yana cin abincin ya cinye ya ce ƙara ya ce wawu ya baki dafa abinci ba. Kuma haka zaki share hawaye ki goga ki wura wura, kina neman zaman lafiya, kina neman yardan Allah har ya zo ya yarda da ke, haka zaki je ki sake dafawa. Baki iya addu'ar zama da namiji ba, yaushe zaki koyar aure? Kina zuwa wani ƙato a can ya zauna wai shine zai baki formulan aure. Ai formulan aure ki ba Allah, lokacin sallah na yi ki sallah, yi karatun alkur'ani, ki yi azkaranki, nemi yardan Allah, kina sujada kina gaya wa Allah ya ƙara muku danƙon soyayya. Allah ka ƙara mana ɗaukaka, ka ƙara mana ɗaukaka a gaban mijina. Ya Allah kada ka samu wulaƙanta a gabansa, ka ba shi ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Allah ka tsare shi a duk inda ya kasance. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ki ta masa addu'a kina faɗa saboda ke zai kawo wa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a wani majalisi, sai wani yaro ya ɗauki takalmi sai wurgi da shi ga sahabbai, sai fari a tsakiyar majalisi. Yaro aka fara cewa wa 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 kaza kaza, ana ta magana. Da aka tashi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu duk su dakata. Wannan yaron da suke gani, wata rana baban shi ya wuce, Wucewa baban yayi a wurin wani gona, sai ga wani dabino guda ɗaya ya faɗi, sai ya ɗauki dabinon, bai nema izinin mai gona ba, bai san waye mai dabinon ba, ya ɗauki dabino kawai sai ya garzaya ya cinye dabino. Wannan dabinon ya narke a jikin shi, da daddare aka yi mu'amalar aure, aka haifi wannan yaron da yake wurin shirishin nan. Haram, haram. Na san tarihin wani mutum da aka bayar, ya nemi halal, ya zauna ya je nema yarinyar da aka mata training da halal, ya auro ya kawo ta, ya keɓe yana ta roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi yaran da za su ciyar da su halal. Ranan ya ta zo tana dafa mishi abinci, ta yafi wani yaro namiji yana kwance yana bacci. Yaron na bacci sai ya fara kuka, maman bata ji ba, sai wata makociyar su ita ma tana shayarwa, sai ta tsallako, sai ta zo ta ɗauki wannan yaron, sai ta bashi nono. Sai ga baban ya zo ya karɓi, san baki da izinin ki ba wa ɗan wani nono ba tare da izinin mijinki ba, ba a yi. Idan ya sha nonon ya sha haramun. Mijinki bai baki izini ba ki ɗauki nonon ki ki ba ma wani yaro, ba a yi, don ruwan nonon na mijinki ne. Nono ne naki, ruwan nono na mijinki ne. Wa ke ciyar da ke? Oh, lokacin da aka sake ki ba na ba kuɗin ciyarwa da shayarwa ba saboda kina shayar da yaro? Oh, ya zo sai ya karɓa yaron, ya karɓa yaron a wurin matan, sai kama sa mishi hannu yana matsewa, sai da ya amayo wannan nonon, sai da ya amayar da shi, saboda gwara ɗansa ya mutu, ya ce gwara ya mutu da wannan yaron ya ci haram, gwara ya mutu. Sai na Abubakar kullum yana tura ɗansa, yana tura wani bawansa ya nemo masa abincin da zai ci. Sai ka tun kullum ya kawo abincin, sai Sayyidina Abubakar ya tambaye shi ina ne ya samo wannan abincin, sai ya gaya masa yadda ya samo. Wata ranar tsautsayi ya hau kan Sayyidina Abubakar, ya nemo abinci ya kawo, sai bai tambaye shi ina ne ka samu kuɗi yau ka kawo min abinci ba. Bawan sai ya ji mamaki, sai ce mishi yau baka tambaye ni yadda ne na samu kuɗi na kawo maka na wannan abincin ba. Sai ce eh, ko na manta, yanzu kan na tambaye ka ina ne ka samu. Sai ce da lokacin da ba musulunta ba akwai ina bugun ƙasa, yana boka ne, ya iya bokanci, yana bugun ƙasa. Ya ce ya yi ma wasu mutane bugun ƙasa, to aikin bai yi ba sai yanzu shine suka biya ni kuɗin da kuɗin da siya maka. Sai na buka da ya sa hannu a baki sai da ya kwakulo wannan haramun. Ke yau kina zaune, wane ne a cikin masallacin nan karkaf take tambayar mijinta yaushe zai fita? Ce Allah Ubangiji hore maka halal, a dawo lafiya, Allah ya tsare, Allah ya baka halal. Kullum maganar ki kenan a kunnensa, wallahi tallahi zai tasiri a ƙwaƙwalwansa kullum kenan. To ka tafi har yanzu dai ce fa nan ba a samo ba, an kawo rib kin kama. Ana nan an baki mijinki wani dan mukami, bai ci hankalinki ya tashi ba, tunda mun san duk wanda aka bashi mukami za a kawo shi gaban Allah subhanahu wataala a daure. Halinka na kirki da adalci mutane ya dinga kunkuncewa, haka za a kunce ka. Ke ko kina murna za a samu exclusive da leshi, kuɗin mutane a kwasuwa ba kuna ta murna. Dangi su taru a gidanku ana la ai ƴan uwan babana ne, ɗan uwan babana ne, a dangin babanmu ne, kaza kaza. Mulki abin daɗi ne, mulki abin daɗi ne, abin da za a tsayar da kai bamba to bamba ana tambayar ka. Amma kina nan ke ba ki ba da wani shawaran kirki, ba ke daina talauci ba, kuɗi ko yaya ne kawai a kawo a baki, haka ne. Sannan gado lokacin mace, mun san gado alqur'ani Allah subhanahu wataala ne ya karɓa hakkin, ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Suma haka ne ko? Yace game da maza su ma ana ba su kasansu da abin da iyayensu suka bari da makusanta, haka mata su ma ana ba su rabon gado da abin da iyayensu suka bari da makusanta ana ba su. Qur'ani ne ya faɗa rabon da za a ba mata, za a ba iyaye, za a ba maza. Qur'ani shi ya rabo da kansa, Allah da kansa ya raba gadon. Kar ma an raba gadon ma ya aka ƙare. Amma dai alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matul islam, mun gode wa Allah ya raba mana, ya raba mana. Haka ne. Amma saboda tsabaragen gaba da musulunci a cikin musulmin nan ma akwai masu cewa me yasa human rights, yan human rights ko haka ne ko ba haka ba ne? A ce me yasa za a ba maza kaso biyu a ba mace kaso ɗaya? Ke kina zaman kanki ne? Ɗanki ma zai ɗaura miki aure wata rana. Haka ne? Ke da kike mace da kike ƙarƙashin wani, daga baba ne fa zuwa miji.
Eh, in ba lalacewan yanzu society ba, mace na yin cefane a gida ne? Eh, ke da zaki za miki cefane a kawo miki, me zaki da gado kaso biyu? Me zaki da shi? Muna ganewa? Ina lecture, bari gama lecture, ina lecture yau. Kina ji? Ba wa mata sadaki. Allah subhanahu wataala yana cewa watun nisa sadaqatihinna nihla, ko? A ba wa mata sadaki, a ba su. Qur'ani ya ce a ba su. Mu ba bayi ba ne. Sadaki ki duba ki gani, da wali, da wakili, da shaidu, da sadaki, a yi siga, a ɗaura miki aure. Yau an ɗaura auren wacce, Allahu akbar, ana ta murna. An zo an saro, an zo an yi walima, an ɗan rufe ta tana kuka, za ta rabu da gidansu, tana murna an kai ta a gadonki da mutuncinki da kimarki. A ƙeta ki a leda, wallahi, da mutuncinki da kimarki. Amma don lalace ki je kina bin shi a mota, aikin koma zamanin jahiliya. Ai wannan ma ba zamanin jahiliya ba ma, kin sai da kanki ne ma jahannama. Eh, kin yi kwari wa jahannama. Kwari jahannama ne wannan. Yaushe zaki amanan Allah? Yanda za a zo yau la tafau malun wala banu illa ma Allah bi qalbin salim, ranan da za a zo dukiya da ƴaƴa ba za su amfani mutane ba. Ki zo gaban Allah, ɗauko wannan TV da ake recording ɗin nan, a zo ana nunawa, sai ga kina da wani ƙato a tinted. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi. A zo a kawo ki, kina nan, ke ba na aure ba. Tsakani da Allah fi sabilillah, yanda cututtuka suka yawan nan. Shi yasa idan ka lura ko idan mace ta fiye zina, ko da ta tuba za ki ga jikinta a rikice. Dan maniyin maza da yawa yana miki illa. Wannan stem cell din ba kwa ganin musulunci ya ce sai ya yi idda. Mechanical engineering na dan adam da musulunci ya mana ya ce sai mace ta yi idda. Wannan iddan yana cire wannan stem cell din ne. Shi yasa ake DNA yayi. Yanzu ba muna gani medically ana DNA ba, a gane ɗa na waye. Duk duniya ba taɓa yin maniyi biyu ba. Kin tara na jaki, kin tara na doki, kin tara na zaki, kin tara na kaza, kin tara waye. Kullum abin da ke faɗa shine, ai karuwa ce kawai ba a bata sadaki, ai mu'amala da aure. Karuwa ce, amma da mutuncinki da kimarki da darajarki da martabarki, ai aurenki mana mutunce. Ana zuwa sai ki ga ana ta nuna duk lokacin aka ganki da ciki da aure, ki gani ba irin ta aure. Ana ganin ki da ciki sai ki jara la Allah sarki ya jiki, ana ta murna, kowa sai ta dariya an ganki da ciki saboda an san halal ne. Haka ne ko ba ka ba ne? Kai ta murna, Allah sarki. Kina fara mai sai ki ga uwar miji tana tattaro ki, maman ki na tattaro ki, miji na tattaro ki, ana tana kina ta shagwaba, kina ta jan class. Wallahi ni kai na ciwo ke har wani ki kuka ma saboda tsabar aure yayi. Haka ne? Amma dai ki je ki ɗebo wani ƙato, kina nan kina layin asibiti, kin sa implano, kina yawo wai kin je ya kake zo ki raka ɗakin aboki, ɗakin aboki. Kai wallahi kusan sharrin maza, na rantse muku da Allah, mijin da zaki yarda da shi shine mijin aurenki. Ko waye ba yarda da shi, ko waye. Tunda kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan namiji da mace suka keɓe, na uku su waye? Na uku su waye? To mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. Sannan sakamakon aiki mai kyau a wurin Allah wa mata da maza. Muna ganewa? Allah na ba da sakamako ne wa mata da maza. Idan kika yarda da wannan, Allah zai baki sakamako duk abin da namiji ba shine Allah subhanahu wataala ya yi, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitati wal qanitati was sadiqina har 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 ƙarshe. Akwai inda aka cire mace? Eh, in dai ka so ne Allah zai bayar, yana rabawa ne tsakanin maza da mata. Matukar kin ji tsoron Allah, Allah subhanahu wataala zai rabo mafi albarka. Rabo mafi albarka. Muna ganewa? Kuma auren mace, abin da mu sani ba shine mata, kun ga auren da muke yi, ba mu kaɗai muke cin riban auren ba. Abin da nake so mu sani kenan. Kun ga auren mu, wallahi ba mu kaɗai muke cin riban auren ba, iyayen mu ma da suka haife mu su ma suna cin riban auren. Ba mun san tarihin wata bayar Allah da suka suna gida tare, gidansu ɗaya da babanta, baban suna ƙasa, gidansu na sama. Mun gane?
Wata rana mijinta ya fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi yaƙi, sai babanta yana ƙasa, hawan sama kawai aka sai zaka je aka ce mata babanta ba shi da lafiya. Haka ne ta tura, bata je ba fa. Mata masu ladabi da biyayya, mata masu sanin darajar maza da kiman maza da abin da suke nufi da aurensu shine aljanna. Sun san ba da kansu suke ba, Allah ne ya ɗora musu wannan, kuma sun yi biyayya wa Allah, sun bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bata je, sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce mijinta da zai tafi yaƙi ya gaya mata cewa bai yarda ta je ko ina ba, yanzu kuma an turo mata cewa babanta ba shi da lafiya, gidansu kuma gidansu ɗaya da babanta, za ta iya sauka ta duba baban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a gaya mata bi umarnin mijinta, ta bi umarnin mijinta, ta bi. Baba jiki yayi tsanani, yayi tsanani, aka sake turawa, aka sake gaya mata, sake tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sake gaya mata maganar farko, ya ce ki bi mijinki. A karan na uku jiki yayi tsanani, baba ya rasu. Shikenan bata je ba still. Aka je Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa sallah, aka je aka binne shi. Sai ce a gaya mata, a gaya mata, a mata albishir, Allah subhanahu wataala ya gafarta babanta, ya bashi aljanna saboda biyayyan aurenta. Ashe soyayyar da zaki wa iyayenki shine Allah ya ba su aljanna ko? Ashe don biyayyan aurenki ma har iyayenki suna samu saboda su. Ashe ba za ki wa ƴaƴanki tarbiyya, ke ma su zaman aure lafiya, ke ma ki samu aljanna albarkacin su ba? Bara mu yi ba? Sai ki fito wasu kawai zuwa social media suna rudin wai yancin mata. Akwai wani yanci duk duniya ne da musulunci a koma bayan musulunci da ya ba mu? Akwai wani yanci? Akwai wani yanci? Yanzu da muka duba zamanin jahiliya, ka kai a fito da mace mata ajiye ta a rana, wannan ba masifa ba? A tara ku a wulaƙanci, a sai da ke kamar dabba. Ke kenan a lokacin fa ga auren muharramai. Muna ganewa? Auren muharramai. Baba ne ya mutu, baba ya mutu, ɗa ya aure uwarsa. Wannan muni yayi muni ai. Ba tsafta, ƙazantar ma yayi ƙazanta. Ashe ba za mu gode wa Allah ba? Ba za mu gode wa Allah ba? Eh, ki zauna ke baban kun nan ai kaza kaza, wani ina amfanin haka? Kwana nawa ya rage mana a rayuwa? Ba ma ganin yadda ake mutuwa yanzu? Mutuwan yanzu dan Allah, tsakan da Allah, mutuwan yanzu baya ba mu tsoro? Baya ba mu tsoro? Yanzu yanzu da mutum yanzu yanzu sai Allah. Yanzu yanzu da mutum yanzu yanzu sai Allah. Mu gane. A riƙa duba mana time fa. Har mu yawa ɗaya minti 10. Sa'annan haramcin gaja mata, ko an watan haramcin gaja mata, inda aka gaja mata ina zamanin jahiliya, musulunci ta haramta wannan. Ko wannan shine musulunci ta haramta, ya ce ya ku wanda suka yi imani, bai halatta ba a gare ku ku gaji matayenku na a tilas. Bai halatta ba a yi gadon mata a tilas. Musulunci ya hana wannan, ya hana wannan. Mun gane wannan? Sannan da ikon Allah da da ƙudurarsa, ina ganin dai a wannan ƙwaƙwalwa ya ba mu abin da muka ɗan samu, saboda na san akwai tambayoyi ko? Akwai tambayoyi, za a yi tambayoyi, haka ne? To wannan shi ne darasin mu na yau. Mutunci da kima da daraja da musulunci ya yi mana mata, da musulunci ya yi wa mata. Ya kamata mu gode wa Allah, mu kaskantar da kanmu, mu zama masu ibada. Muna ganewa? Bashin da ake biki a wannan Ramadanin, don girman Allah idan baki da shi ki je ki sami masu bashi ki roƙe su. Mata muna zuwa mu je bokaye, mu je mu danne wa mutanen da suka taimake mu suka ba mu bashi, mu danne musu baki. Ko ki gaya wa mata bakar magana. Mijinki kin zauna da shi, ki sani cewa hakki ne ki zamanto mai gaya masa magana na gari. Kina da iyaye sun haife ki, ko da uwar mijinki ba ta da kirki, ki ta mata addu'a Allah ya shirye ta. In mahaifiyanki ne babu yanda zaki da ta, ko ba komai ta miki rana, tunda ta haifa kin aura. Ko duk muguntanta ne ta haifa kin aura, da ba ta haife shi ba ba za ki aure shi ba. Haka ne? To mu riƙa duba alkhairin mutane, mu daina duba sharrin mutane. Dan adam ba zai taɓa zama 100% ba. Ba zai taɓa zama 100% ba. Idan kina bin, kina so kullum kullum kina so ki ga sirrin mutum, kina so ki ga sirrin mutum, to daga ƙarshe kar ki manta ke ma iska zai ɗaga naki a gani. Mun gane wannan? Mu zamanto masu neman tsari da kariya daga Ubangiji da ya halicce mu. Mu zamanto masu yi wa ƴaƴanmu addu'a da suka lalace. Mu zamanto masu yi wa ƙasarmu addu'a, malamanmu addu'a. Mu duba irin masifan da yake samu a social network yau. Mun zo malamanmu sun zama lalatattu. Da idan in aka zo in sun zama lalatattu mana an zama da su lalatattu, in ba haka ba yaro ne zai fito yana zagin malaminsa da yake ubansa da ya karantar da shi. Haka ne?
Ko ba ka ba ne? Su fito yau wannan malamin yayi raddi, yau wannan malamin yayi, ina ilimin yake? Idan da ilimin ne, idan har maganar fatawa ce, wannan yayi kuskuren fatawa, ai zuwa za ka yi ka same shi. Ko ba ka ba ne? A ba a ɓangaren ilimi ma wani rahama ne, je ka same shi ku zauna, wane eh ni ina ganin kamar fata wannan kaza ne kaza ne, ku buɗe bayan ilimi a fahimci juna, a fahimci juna. Addinin mu ba shine kaɗai ba a doron ƙasa. Za mu zo muna tona wa kawunan mu asiri ne a social network tsakanin da Allah. Da lokacin da babu wannan, ina ma ki ga fuskar malami har ki gaya masa magana, ina ma ki gan shi? Lokacin suna da full yanci da daraja. Amma yau yarinya bata san kanta ba, yaro bai san kanta ba, malamin ma ana ganin shi almajirin da bai san komai ba, ya fito yana ta zagin iyayen mu malamai. Ina tarbiyyar mu take? Ina tarbiyyar mu take? Shi yasa idan muka lura karatun ba shi da albarka yanzu. Abin da muka zauna shine mu ta zagin malaman mu. Don Allah mu zamanto masu yi wa ƴaƴan mu addu'a, muna musu nasiha. Muna yi wa ƴaƴan mu nasiha. Yaushe za mu fito muna zagin malaman mu? Darajar su ya zure a idon mu na menene? Akwai tashin hankali fa cikin wannan, ban san ko yana damun ku ba wannan abun. Wallahi akwai tashin hankali a ciki. Akwai tashin hankali. Kowa ya fito ya yi ta zagi, ya yi ta zagi, ya yi ta zagi. Duk wanda ya zage malamin sa wallahi zai zage ubansa. Duk wanda ya zage malamin sa, bai zage malamin sa ya zage ubansa. Ko a ya ce. Ai wannan rashin tarbiyya ne. Rashin tarbiyya ne. Ai duk wanda ya ce shi malami ne yana da malamin sa. Duk wanda ya ce malamin malamin sa yana da malamin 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 sa. Haka ne idan a shiga fagen ilimi mana. In dai ilimin da gaske ake, don Allah ake a shiga fagen ilimi. A shiga fagen ilimi. Amma ba za a shiga fagen ilimi ba sai a zauna kawai a yi ta zage-zage. Wannan abun ya mai da mu mahaukata. Wannan abun ya zama da mu mahaukata. Ƴaƴanmu su fito su yi tsirara, mu fito mu yi zage-zage. Wata dan lalacewa ki ganta tana shaye-shaye, ta sha shisha, waya ɗauke ta. Akwai aiki fa, mu ji tsoron Allah, sarkin adalci, sarkin da babu sarki sai ci alimul ghaibi wa shahada fa'alil lima yurid. Allah ya fi mana kurakuran mu. Abinda mana faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya samu tarayyar Allah da baki ɗaya da ni da ku. Wanda na kuskure ba da gangama ne, ƙarancin ilimi ne, sai dai kawai san yara da'awa. Allah ya fi mu, Allah ya fi mu, Allah ya sa mu na tsoron Allah. Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikin karatun mu, ya sanya albarka wa malaman wannan masallaci da ƴan unguwan nan gabaki ɗaya, ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskanta da kafirci da kafirai. Allah ya sa mana asiri duniya da baram karanta tambayoyi malamai kuma ya san ko akwai wani mutum. Amin, Allah ya saka mana baki ɗaya. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malama, dan Allah ku zauna a gidan
Mu huɗu ne. Me ne? Mu huɗu ne. Me ne? A ba ku ransa ai. Mu huɗu ne. A yana da ma'ana, karki damu. Ni a ke ki ji komai fa. Ni ba ki ji mana. Kar ki ji komai. Ba kai tambaya ba ne. Abin da take so ta sani ne ai. Kun gane? Eh, shikenan, ba matsala mu je. Muna jin wannan? Menene hukuncin baligan mace ta sa turare? Menene hukuncin? Ta zo ta sa turare, baligan mace ta sa turare ta fita ma maza su ji kanshi. Idan mata ne zalla a wurin, za ta fita ne daga motar mijinta ta shiga, mata ne zalla a wurin, mata ne za su ji turare, ya halatta ta yi. Amma shi daga mijinta kawai zai sauke ta ne ta shiga masallaci, ba wani namiji da zai ci turaren, zai yiwu? Kin shigo turare masallaci, maza kuma suna bayan maza suna jin turare, haramun ne. Ba a son mace ta sa turare ta fita da shi gaskiya. Haramun ne, mace ba ta sa turaren da zai tashi ta fita da shi. Saboda ko da za mu zo mu yi cin zarafin 'ya'ya mata, ko topic da nake yi na cin zarafin 'ya'ya mata, yana cikin dalilan cin zarafin 'ya'ya mata turare. Wallahi ban tashi yadda sai wata rana tana aiki a wani wuri haka, ta gaya mata ce, malama, ban taɓa sanin turare yana da tashin hankali ba sai a kaina. Ta ce min tana sa turare sai ta je office, muna ganewa, ta je office tana za ta gaida oganta, tana shiga gaida ogan sai daka mata tsawa ya kore ta. Ustazi ne to malam ne oganta irin ustazan nan ne, sai daka, ashe turare ta kullun yana daga mashi hankali, kullun ta sa wannan turaren yana daga mashi hankali. Muna ganewa? Ai yana da kyau abin da yasa ake son ki sa kamshi in zaki je wurin mijinki, saboda turare ko moves ne na tsakanin miji da mata. Mun gane? Sai ta shigo sai ya kore ta. Tana gaya ma colleagues ta ce, ni na rasa wannan mutum me na masa, kullum zan gaishe sai ya kore ni kamar wata kariya, ya ta kori na. Wata rana sai ya ji tana faɗa, sai ya kira ta, Sai ce ni ina da sha'awa sosai a rayuwa, ni kuma ba dan iska ba ne, bana zina. Turaren ki yana ɗaga min hankali, ki daina sa turaren kina zuwa wurina. Ki daina, bana so. Ta ce tun daga ranar ta daina sa turare zuwa office. Mun gane wannan? Idan ɗan iska ne, kin ga turare zai ja mata masifa. Mun gane? So ya kamata mu gane wannan yaran. Ya kamata mu gane yaran nan. Turare na mijinki ne a gida, turare na yayunki ne, na ƙannenki ne, na danginku ne a gida. Mun gane wannan? Ki nema turaren ki mana ki sa a gida, ki zo turare wa za ki yi wa turare a masallaci? Muna so mu natsu mu yi sallah mu. Mu je.
Ce don Allah malama, ina so zan aurar da ƴata bayan sallah. Taimaka mini da addu'ar kai amarya ɗaki.
Wanne addu'a to nake yafa wannan? Bari mu gani ko zan iya tuna wannan addu'a. Bismillahi amsayna billahi alladhi laysa minhu shay'un mumtani'un wa bi izzati llahi allati la turamu wa la tudam wa bi sultani llahi mani'un tajibu wa bi asma'il husna kullaha aizan billahi min al-abalis wa min sharri shayatin al-ins wal jin wa min sharri kulli mu'lin aw mu'sir wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahar wa yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahar wa min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dabbatin anta akhudhu bi nasiyati anna rabbi ala siratal mustaqim. A'udhu bima sta'adha bihi Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min sharri ma khalaqa wa zara'a wa bara'a wa min sharri ma yabghi. Sai a tofa shi a ruwa, sa nemo suratul Safat ayoyi 10 na farkon nan, sai a tofa su a ciki, sai a amfani da sabon tsuntsiyan kwakwa ko sabon tsuntsiyan kwakwa din short, sai ki dinga bismillah, an yi jere a ya watsa gidan gaba. Alhamdulillah, Allah na gode maka, na kawo addu'a.
Amma ya kamata a yi rikodin.
Za a yi mana ga sunan aya masu da su je su rubuta su buga su ba su. Ko?
Wata Zainab Yusuf ta nemi addu'a su marayu ne da wanda suka tashi tare da su sun aure su.
Allahu akbar. Allah Ubangiji ya ba su mafita. Allah ya ba su mafita. Allah ya ba su mafita. Riga ma ya raya akwai albarka a cikin riƙon a YouTube ne ko? To Allah subhanahu wataala ya ba su mafita. Wani lokacin mutane ne da muke zaune da su ba sa tsoron Allah wallahi. Wannan ƴaƴanka ma sai ka yi haƙuri da su. Ba wai dan an ce marayu ba ne wai su ma ba su da illa, ba su da wani halin da ba shi ne ba. Amma in kai haƙuri da su za ka samu alfanu. Suka zama mutanen kirki za a samu alfanu. Amma a ce marayu a kore su ba su da inda za su je, ai ba a yi ba. Ta ina za su je? Yau ba ma tunanin cewa kai ka kwanta ka mutu ko ki kwanta ka mutu, ke ma ƴaƴanki su yi lafiri a titi, ina amfanin sa? Allah ya ba ku mafita. Ban jira ba, ban ya ba ku mafita.
Wannan ta ce malama da Allah fitinannun matan nan mai yawan zuwa anguwa ko za a ja hankali a kai.
Kaman yaya?
Masu yawan fita anguwa.
Ni dai kullum na faɗa, wani fita anguwan ba ina cewa maza su ji tsoron Allah. Wani namijin wallahi billahi sai ku samu baya ba da komai a gida. Wani lokacin yawan fitan matan zaki samu tana wanke wanke ko shara ko wanki. Wata matan ba fita yawo take yi ba, zaki sami tana da yara ƙanana, ba yanda za ta yi ta ciyar da su sai ta fita ta yi aikin ƙarfi ta kawo ta ba su. Idan muka yi amfani da wani takardar muka ce a musu gasiya hana su fita gaba ɗaya, wani irin category? Wannan sai dai mu ce muna gaya wa matan da mazansu suka ba su ci, suka ba su sha, suka tsare mutuncinsu a gida. Ki je mijinki na fita kina fita, yana fita kina fita, yana fita kina fita, to kin jawo kanki masifa. Ire-iren wannan mata ne wani kawai anguwa zai danna miki shari ya ce iskanci kike zuwa. Baki ji wani yana Allah Allah dama wallahi yanzu duniya na wayan nan sai ya ɗauke ki hoto ya bi ki rab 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 ya kawo masifa. Muna ganewa? Kuma wallahi wasu matan da gaskiya yawan banza suke zuwa. Ni na san wani hotel a GRN nan da wani mai mashin ya she ya ashe unguwar su ɗaya da mai mashin ɗin da matan mutumin da mutumin. Mutumin yana zuwa kudu neman abinci, sai ya ɗauke ta a mashin ro, sai ya kai ta wannan hotel, ya ɗauke ta ya fi a ƙirga. Ranan da ya kai ta sai ya ɗauki mijin ya dawo ya ɗauke shi ya je nuna mishi, ai ya kyauta. Dan ta ci amanan aure ai. Ta ci amanan aure ko ba ka ba ne? Wannan shi ne. Allah Ubangiji ya shirye mu, mu gane cewa duk matan da ta fita daga gidan mijinta ba tare da izinin mijinta ba, mala'iku na tsine mata, rayu da suke sammai uku da rayu da suke sammai bakwai da ƙasai uku suna tsine mata albarka, har waɗanda suke cikin ruwa suna tsine mata albarka. Muna ganewa? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne mara mu riƙa fita anyhow. Ba mijin ba ne ya faɗa, Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce mu nema izinin nan. Haka ne ko? Mutuncin mu ne, ba fa zamanin jahiliya muke da shi yasa muka yi maganar jahiliya, muka yi maganar zamanin musulunci yanzu. A zamanin musulunci muke, mu tsara auren mu da mutuncin mu da kimar mu, mu nema ma ƴaƴan mu daraja da kima. Kar ki zamanto wanda kullum society ta san ki da mummunan abu dan Allah. Mu je.
Wannan ta ce, assalamu alaikum. Malama, yara ne suke son junansu. Sai babban yaron ya ce baya son yarinya, ya fi son shi yaron ya auri ƴarsa. Shi ne take nema a mata addu'a.
Akwai irin wannan ma a nan ya turo tambaya hukuncin wanda su yaran suna nuna wanda suke so kuma sai iyaye su ce ba su.
To. To gaskiya al'amari zan ja kunnen iyaye a nan. Abinda kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana auren dole. Abinda kawai za a yi shine ba idan dai ba mutanen kirki ba ne, an yi bincike irin musulunci, an tabbatar da auren da za a kulla zai zama mai yaran masifa, za a iya tsaye da auren. Dan bayan da aka ce don soyayya ki je ki ɗauko wani mai sa wando haka kina zuwa, yana na yana sana'an gayu, ki je ki ɗauko shi, yana busa busa a titi a je a kawo saboda gadon yara. Mun gane wannan? Wannan gaskiya ne. Ba za ki ɗauko mutumin da ba shi ne ba ki kawo ki ce shi ne. In dai kin san an yi bincike a kansa, an tabbatar da cewa mutumin kirki ne, to iyaye mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Auren nan fa ba iyaye za su mana auren ba, mu ne za mu yi auren mu zauna. In ko mu ne za mu zauna, mace ta fi haƙuri a auren da ta yi soyayya, ta yarda da shi, duk wulaƙanci za ta yi ƙoƙari ta ɗauka. Amma duk kirkinsa idan an tilasta ta ta je auren, to ƙarshe ana samun matsala. Za ta kala wa iyayen ta ce su ne suka ja mata. Magana ɗaya ne zama tashin hankali. Mun gane wannan? Dan Allah mu ji tsoron Allah.
Yana son yaron ya lalle ya auri ƴarsa.
Babban kuma yana so ya haɗa zumunta ne. Yana so ya zama zumunta. Shawarar da zan ba su a nan ba, su je su nemi zaɓin Allah. Mun gane ko? Ai Allah ya ce asa an takarahu shay'un wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. So tarin yawa za mu ta kin abu, mu ta kin abu alkhairi ne a gare mu. So tarin yawa mu ta son abu, mu san abu kuma sharri ne a gare mu. Allah ne sani, mu ba mu sani ba. To a nemi zaɓin Allah. Shi wannan yaro da yarinyar su nemi zaɓin Allah. Wataƙila sun yi soyayya amma babu aure tsakaninsu ma ba sani ba. Wataƙila wancan ne da aure tsakaninsu, Allah bayan da bai iya ba. Guda nawa aka yi? Shi yasa ni ba na son soyayya idan na daɗe wannan. Sai ki je a ɓata lokaci, wani ya zo wata 2 wata 3 ya aure yarinya ya wuce. Wani sati ɗaya an aure ta a wuce. Haka ne. Na? Let come, eh, let come sai su zo su capture kawai sai su tafi. Eh, let come sai su tafi. Mu je.
Wannan ta ce ina inda ake maganar jam'u ake zagin mutane, kamar sai a ce Bauchi naman kai, ai ko naman ƙeya, ko a ce duka ƴan garin Bauchi marowata ne. To akwai laifi ne ko ba laifi?
Akwai laifi bana.
Ko a ce duk suna da girman kai.
Ke yanzu ba ki sadaka a Bauchi? Eh? Mata ba kwa sadaka a Bauchi? Kawai dai kin san dai akwai kawai yanda ake faɗa dai gari a ce kaza a ce kaza, mutane dai kawai sun saba ne. Amma mu dai kam mun san alkhairin Bauchi. Ko ba ka ba ne? Mun san alkhairin Bauchi, Allah subhanahu wataala ya ajiye mu a Bauchi. Muna roƙon Allah ya tabbatar da alkhairin da yake cikin Bauchi, sharrin da yake ciki Allah ya kawar a cikin Bauchi. Yamma mu isa mu zage Bauchi wallahi. Eh, alkhairi yana Bauchi tunda Allah a nan ya ce za mu ci mu sha mu yi sutura. Ni ba ya Bauchi ba ne. Aure ne ya kawo ni Bauchi. Muna ganewa? Amma na isa zage Bauchi. Na isa zage Bauchi. So baki yana yanka wuya. Mu tawa a kawunan mu addu'an alkhairi, duk inda muka je alkhairi addu'a yana canza kaddara. Mun gane addu'a na canza kaddara. Mu zamanto masu faɗan alkhairi ba sharri ba. Annabi ya ja mana kunne da faɗan abubuwa da harshe, yana ce mana kufu alaika za mu kiyaye harshe is important. Amma faɗan maganganu marasa fasali ba shi da daɗi. Allah ya sa mu dace.
Wannan ta ce akwai alkhairi, tana tambaya ne akan ƙawaye, shin ya halatta ka riƙe ƙawa da ka aminta da ita, za ka iya gaya mata sirrinka har sirrin saduwa?
Kuna jin tambayar nan cewa ta yi tambayar. Ya halatta ka rufe aminiyarka, ƙawarka na sosai sosai, ka gaya mata sirrinka, sirrin kwanciya? Bai halatta ki gaya mata sirrin kwanciya ba. Abu guda ɗaya da za ki iya yi shine, wataƙila a kwanciyan baki da lafiya, akwai matsala. Mijinki yana da complaint a matsala, kuma kin san akwai mafita a wurinta. Misali, wataƙila ta san likitoci, ko ta san mafita, ko kin san dama tana da wani ilimi wanda za ta iya taimakon ki da cewa wannan za ki iya gaya mata wannan. Wannan kin ga larura ne yasa ki gaya mata. Ba kawai ki je ki sayi maganin mata idan kina ta wannan yana yi, da aka yi kaza sai aka yi kaza, sai aka yi kaza sai aka yi, ba irin wannan ba, don Allah. Ba irin wannan ba. Mu'amalan auratayya sirri ne bayan Allah. Mu'amalan auratayya sirri ne. Mun gane? Wallahi ni na san matan za mu rantsuwa da Allah, akwai matan da na sani kawarta ne kud da kud. Kullum sai ta gaya mata ai mijinta lafiyayye ne, ita kuma wancan mijinta ba lafiya. Ta kashe aurenta sai ta aure mijinta. Allah ba wasa ba. Ta aure mijinta. To ita wannan kawar miji ba lafiya. Mun gane? Ita kuma wannan kawan kullum ta ce ai in kina neman lafiyayye rantsatse, in kin samu mijina lafiyayye. Kullum ta dame ta da lafiyayye. Tai kulle kulle ta zo ko sai layi aya kan lafiyayye.
To suka yi layi akan lafiyayye mana. Ba bakin ta ya ja mata ba. A to a kiyaye. Ban ji yayi ban ji ba, ban ji ba, ban ji ba.
Mijin ya ce ba shi da ƙarfi.
Ba shi da lafiya.
Eh, kuma ko da kun yi meeting ba kya gamsuwa.
Eh.
So ya halatta ki daina zuwa ɗakin ko kuma bai zuwa?
Wallahi bai halatta ba. Bai halatta ki daina zuwa ba, amma dai ya halatta a ja manya in ya ƙi neman magani, a ja manya a nemi magani. Muna ganewa? A nemi mafita. Amma wai ki daina shi ko wataƙila position ɗin shi kenan. Ni na san wata ma abin tausayi, akwai abubuwan tausayi fa game da irin wayannan abubuwan. Wallahi na san ta, ta gaya min, ta ce min, ta ce ita ta yi aure shekara 5, bata taɓa, da yake budurwa ne, bata taɓa sanin wai ya ce mace da lafiya ba. Allah subhanahu wataala ya yi shi mai ƙanƙanin al'amari. Mun gane ƙanƙanin al'amari ne da shi. Ana zaune, ana zaune, ta bata sani, ko an yi ma ba ta sani, oho, shekara 5 aka bai ba haihuwa. Ana nan suka yi faɗa, aure ya mutu. Ta tafi ta auren lafiyayye, shi kuma wancan da ciki ya sake ta. Ta dawo, sai mijinta ya sake da, ashe mijin ya yi aure kuma. Ita ma wancan ta ce, "Oh, irin mai wayon nan ne." Ta ce ita ba za ta iya ba, ta fice. Sai fara bin wannan kuma. Ta ce min yana da kirki, ga ciyarwa, ga shayarwa, ga komai. A ta ce min kuma ga gidansu nan, ba ta da ma wurin zama ma. Kun ga zawarcin da muka faɗa. Ta rasa yadda za ta yi. Ta ce ita wallahi gwara ta je ta zauna ba komai, ta ma dama ba ta wani saba ba ma. Gwara ta je ta zauna ba komai, ta koma ta zauna haka. Wallahi ta zauna haka. So akwai masu iya sacrificing za su zauna. Akwai wallahi mata iri iri ne. Akwai macen da wallahi mu'amala bai dame ta ba kwata kwata. Akwai wanda ba za ta iya rayuwa ba. Irin wannan misali, in ba za ta iya rayuwa ba, in ba a samu magani ba, ya zama dole a kashe auren, kar ta zo ta shiga wani hali. Mun gane wannan? Akwai wanda za su iya haƙuri, akwai wanda wallahi ba za su iya haƙuri ba. Wata za ki ga a gidan auren tana fita yawo. Ai an yi ba a yi ba ko? An yi ba a yi ba, to matsala ne. Wannan shine gaskiyan al'amari. Da bai ba ta ƙaurace mishi ba, amma gaskiya a nema mafita. A nema mafita ya fi sauƙi, tunda auren ba mutuwa yayi ba, kuma shi ɗan wannan da yake yana biyan masa buƙata. To kin ga ba za ki ƙaurace masa don ki cutar kuma akwai aure. Saboda haka a nema mafita. Wallahu ta'ala alam.
Hajiya, assalamu alaikum. Malama, Allah ya ƙara miki yarda. Me hukuncin mutumin da yake yawan jan Allah ya isa wa mutane, kuma aka masa ya ce Allah ya isa?
Amin, ƙara wannan Wallahi in kina yawan faɗan Allah ya isa, wataran Allah ya san kanki zai dawo. Problem ɗin kenan. Kun ga Allah ya isan nan, kin ga harshen nan, wata rana da kanki zaki ɓata kanki, ki ɓata mijinki, ki ɓata ƴaƴanki, ki ɓata zuri'anki da Allah ya isan ki. Ai kun ga ko da Allah ya ce innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yana ba masu haƙuri ladan su ba tare da tantancewa. Wallahi akwai hikima. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana laisa shadidu bi sura innamal shadidu allazi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarunta ba ne ɗaukan fansa, jarunta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Eh, jarabawa babu wanda baya kan jarabawa. Dukkan mu na akan jarabawa muke wallahi, bayan Allah akan jarabawa. Amma idan ba mu yi haƙuri da harshen mu da kanmu za mu girba masifan da muka shuka wallahi. Haka ne, kin zo kin ga yanzu na ajiye wannan abun, na zo na ce an sata. Haka ne, ashe ɗana ne ya ɗauka. Ina zargin kishiya ne. To Allah ya isa duk wanda ya ɗauka. Ashe ɗana ne. Ai Allah ya san yana waye. Bai dawo kanka ba. Ɗanka idan ya lalace baka shiga uku ba. Allah ya isa ya zaki saboda tsabaragen Allah ya isa ya miki yawa. Kin ce wa mijinki Allah ya isa, ya je maniyin Allah ya isa ya shiga cikin shi, ya zo ya sadu da kin a yaron dan Allah ya isa. Ya dawo kan waye? So masifa ce, mu riƙa kama harshe a maganganu, mu riƙa faɗan alkhairi. Mun gane, mu riƙa faɗan alkhairi. Wani ni na misali da wata mata kullum yaron ta wallahi ɓarawo ne. Sosai yana sata sosai sosai, sata ba na wasa ba. A unguwar ma in aka yi sata yanzu ba wurin zuwa ce an mun sata, gidansa ake zuwa. Ni dai na san banda kai babu ne kama agwagwa ko kaza ko waye, sai a zo yau police station ko police station. Baban shi ce ɗanki ɗanki. Ta fito, ta fito sai ta ce Allah sarki, Allah ya maka albarka. Tana hawaye ta share, ta ce Allah ya maka albarka, Allah ya sa gama duniya lafiya. Na san jarabawa ne daga Ubangijinmu, Allah zai maka albarka, Allah ya raba ka da wannan masifa. Ta je ta dan kuɗin ta na sana'a ta yi belin shi ta dawo. Kullum albarka. Wallahi labarin da nake muku yanzu babban soja ne. Idan kuka ga abin da yake musulunci za ku ji mamaki. Kuma Allah ya ba wa uwar ararai, tana nan tana yau maka gobe umra, yau maka gobe umra. Harshen ta ya mata albarka. Eh, harshen ta ya mata albarka. Allah ya biya mata, ta samu confidence, ta samu yaƙini akan Allah. Shine mai canzawa, zai canza mata da kuma yayi. Ke ko babu yaƙini wa Allah. Ni wannan wani iri ne ya ce na taro rakiyar iyaye na zo duniya. Wani sha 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 ne wannan. Kai Allah ya sawwaka. Kaza kaza kina faɗan maganganu. Yaro yana ta mishi dafi dafi a kai, dafi a ido, dafi a kunne, dafi kaka kar kaka kar kaka jije jije meza. Yaro ya zama wuri shi rishi. Ba shine ba? To for how long? Me yasa za mu ci gaba da haka? Mun gane, wallahi iyaye mu kiyaye harshen mu.
Na yi wani darasi ba nan ba ne akan yara, yadda ake tarbiyyar yara daga lokacin da suke shan nono har shekara 7. Mun yi wani topic akai, wallahi mun yi wani topic akan wannan. Sai kin ji yadda iyaye suke kwafsi. Wallahi sai kin ji inda iyaye suke kwafsi. Akwai yadda ake gina yaro. Muna gane a gina lafiyarsa, a gina ruhinsa, a gina gangan jikinsa. Kuma iyaye mata suna da cikin likitoci masu gina wannan. Don ke harshen ki likita ne. Mun gane wannan, harshen ki likita ne. Muna ganewa? Mun gane wannan, shikenan an gama tambaya.
Wannan ta ce malam ki bayani da sai ya tambaya.
Sai ya tambaya idan kamar mijina ba idan.